Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Littafin Uncle ne kashi na 41. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inda kashi na 40 muka tsaya, inda yake cewa a cikin wannan dare mai tarin ni'ima yake son saka ƙwan halittarsa a cikin mahaifarta. Cikin gushewar tunani ya kwantar da ita tare da kwanciya saman ta yi mata rumfa. Yawwa, za mu ci gaba. Idanu ta tsira masa sabida wani ni'imataccen kyau da ya yi mata. Murmushi ya mata tare da sanya tafin hannunsa ya rufe mata idanu. A hankali ya tura red lip ɗinsa a saman nata. Ɗayan hannun ya sa a gefen cikinta tare da matsewa. Zafin da ta ji ne ya sa ta yi saurin buɗe baki za ta yi kuka, hakan ya ba shi damar tura harshen shi cikin bakinta. Ƙara matsa cikin nata yi, ga mamakinsa sai ya ji ta saki numfashi tare da saurin kama tongue ɗinsa a cikin bakinta ta fara tsotsa. Wani kyakkyawan sucking ta yi wa tongue ɗinsa, a zafafe ya saki lip ɗinsa ya fara bata wani hot kiss mai tsayawa a zuciya. Gaba ɗaya hannunsa ya saka ya fara yawo da shi a jikinta. Gaba ɗaya ya fita hayyacinsa, ya ɗauki 10 minutes yana kissing bakinta. Zare bakinsa ya yi ya fara yo ƙasa da shi har ya samu damar tura sa a tsakanin nipple ɗinta. Saurin tura masa ƙirjin ta yi tare da sakin wata ƙaramar ƙara wacce take nuni da daɗin da take ji. Tamkar mahaukaci haka ya dinga tsotsar breast ɗinta har wani ruwa-ruwa yake tahowa da shi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya gama luguguyta ta. A hankali ya saka hannu ya zare pant ɗinta tare da sa yatsunsa cikin jikinta. Wani gumin ruwan ni'ima ne da ya ji ne ya sa shi faɗin "Ah!" Gangaro da kansa ya har zuwa ƙasanta, yatsan shi ya zare tare da maida tongue ɗinsa wajen. Cikin nutsuwa ya fara zuƙo ruwan da ke zuba ta wajen wanda yake jin daɗinsa har wani garɗi-garɗi yake. Sam ba zai iya jurewa ba, ya kawo kejin da baya gane komai, burinsa bai wuce ya ji sa a cikin jikinta ba. Ya kwashi ɗanɗanonta, ya fidda abin da yake damunsa tsawon wasu shekaru masu yawa. A zafafe ya sa hannu ya zare boxers ɗin da ke tare da shi. Cilli dai shi ya yi da shi gefe guda, saurin girgiza kai ta yi tare da sa hannu ta riƙe shoulder ɗinsa. So take ta ce ba ta so, amma sam ta kasa magana saboda wani irin abu da yake mata yawo a cikin mararta. Kansa ya ɗaga ya kalle ta cikin wata kalar murya da ba ta fita sosai ce, "Please, ‘yan matan uncle, can I get in?" Wani tausayinsa ta ji ya kama ta. Sam bai lura da girmansa ba, amma yake mata magiya akan abin da yake halaliyarsa. Idanunta na zubar da hawaye ta gyaɗa masa kai. Ajiyar zuciya sauke hannunta ya kama tare da saka mata girmansa a ciki. Saurin zaro idanu ta yi saboda girmanta da tsayi. A haka tana iya jiyo jijiyoyin da ke jiki sai halbawa take. Tsoron da ya kama ta ne ya sanya ta yi saurin matse ta, nan take wani ruwa ya yi ambaliya daga samanta zuwa hannunta. Ƙara ya saki tare da furke ta daga cikin hannunta, jin yana neman ratsa ransa ga wani irin sarawa da kansa yake masa ne ya sanya ya gyara tsayuwarta. Waist ɗinta a samansa, nata manne a ƙugunsa waje guda ya yi murya na rawa ya fara karanto addu'ar saduwa da iyali kamar haka. To ita kanta addu'ar wallahi da rubutun Chinanci aka yi ta, don haka ni kuma ban iya Chinanci ba, yawwa. Yana gamawa ya ware cinyoyinta tare da saita jikinsa a nata, bakinta ta tura cikin bakinsa saboda gudun kada ta yi masa kuka. Lumshe idanunsa ya cikin nutsuwa da kuma ƙwarancewa ya fara neman hanya. Wata ƙara suka saka duka biyun lokacin da ya samu damar shiga jikinta, a kuma daidai lokacin aka kece da ruwan sama mai yawa, yawwa, mai yawa. Azaba da raɗaɗin da take ji ya sanya ta fasa ƙara domin bata taɓa tunanin abin ya kai har haka ba. Bata taɓa tunanin wannan azabar zai gana mata ba. Ji take kamar an saka wuƙa an yanka mata ƙasanta saboda tsananin zogin da take ji. Ɗumin jikinta da ya ji da kuma jikinsa a wata duniya, ya ji sa a wata duniya musamman wacce ya daɗe yana harsasuwan kansa, sai ga shi yau ya samu ta sanadin matar da yake ƙauna kuma yake masifar so. Yadda ya shige jikinta lokaci guda ga kuma ɗumin jikinta da ya ratsa shi, shine ya sanya ya saki wata ƙara ba tare da ya shirya hakan ba. Gaba ɗaya kukansu ya cika faɗin, yayin da kuwa kukan da yake na daban ne. Cikin fitar hayyaci da kuma zaucewa ya ƙara shigewa cikin jikinta. Ta ƙara shigewa cikin jikinsa. A wannan karon wani kalar gurnani ya tare da fashewa da kukan daɗi. Shi kaɗai ya san me yake ji a daidai wannan lokacin, me zai mutu.
Mai zai mata? Mazantakarsa zai sauke mata ko kuma tuzuruntakarsa zai juye mata? Baya jin zai iya barin ko guda daga cikin biyun. Gaba ɗaya jikinsa ne ya hau rawa saboda sabon abin da yake riƙe sa. Abin da baki ba zai iya faɗa ba, tunani ba zai iya fallasa shi ba, yana nan a zaune cikin zuciya. Gangar jiki ce kawai za ta iya gwada abin da yake ji a wannan lokacin, jin yadda take kuka kamar gaba ɗaya ta sa hannu ta ƙanƙame sa. Ya sanya ya saurin cusa mata harshensa a cikin bakinta, da sauri ta kama ta shiga tsotsa. Cikin zauciya da fitar hayyaci ya ci gaba da having sex da ita. Gaba ɗaya ya manta da cewa ita ɗin yarinya ce wacce shekarunta bai kai mata abin da ya yi yanzu ba, amma yaya zai yi? Shi kansa a wannan lokacin yana buƙatar taimako, domin ji yake kamar ana rura masa wuta a cikin jikinsa. Komai nasa ya kwance, ya manta da kowa da komai, ita kawai yake gani a gabansa. Jalila kam ta daɗe da ficewa a hayyacinta, banda gumi da yake fita a jikinta babu abin da take, ga wani zazzafin zazzaɓi da ya rufe ta lokaci ɗaya, ba ki jin baƙin cikin a ce wai uncle ne ya ruguza mata rayuwa, maimakon a ce mijinta na sunna shine ya amshi budurcinta. Ji take kamar ta haɗiye zuciya ta mutu don baƙin ciki, tana ji tana gani ya ratsa cikin jikinta ya shiga abu mafi mahimmanci da kamala a jikinta. Mamakin ta ɗaya yadda ta kasa hana shi aiwatar da ƙudurinsa a kanta. A haka ta ji ya sanya tangutsinsa a ƙasanta, abinda bata taɓa ji ba kenan a iya tsayin rayuwarta ta ji. Hakan yasa ta sakar masa fitsari ji kake sha. Jalal kan ko a jikinsa, lokacin da ya ratsa jikinta wata ƙara ta saki ta sume masa ba tare da ya sani ba. Ruwan sama ake kamar da bakin ƙwarya, yanayin ya yi wa Jalal daɗi, hakan ya sa ya ci gaba da abin da yake ba tare da sanin halin da take ciki ba. Sosai ya mamakin yadda baya kawowa da wuri, a haka ya shafe 4 hours a kanta kafin ya samu ya yi release. Lokacin da ya wata ƙara ya saki tare da ƙanƙame ta ya shiga rawar sanyi. Ya daɗe a jikinta yana sauke numfashi kafin ya samu damar ɗaga kansa ya kalle ta. Cikin harshen Larabci ya fara magana a hankali cikin so da ƙauna da kuma zallar ƙauna ya ce, "Takallahu bi khairin ya habibti, shukuraki ya nure, barakallahu fihi ya nurihi. Thank you so much, my wife. Thank you once again. Kin bani so so much. Injo Allah ya miki albarka." Sai kuma hawaye biyo bayan idanunsa kafin a hankali ya kifa kansa a ƙirjinta ya saki kuka. Ya shafa sama da 5 minutes yana rera kuka a jikinta kafin a hankali ya murgina gefenta yana jin wani sanyi da azababben zazzaɓin da ya kawo a jikinsa farmaki. Limshe idanunsa ya saboda nauyin da ya ji kansa ya yi masa. Gefe guda kuma wasu yake jin marasa babu tauri da kuma ciwon da take masa. All sperm ɗin da ke damunsa ya juye a jikinta. Yadda take fitar da numfashi da mai zafin gaske da kuma yadda yake jiyo zafin jikinta. Wadda kumbararrun idanunsa ya yi tare da tura su a kanta. Tare da tsira su a kanta. Kwance bata ko motsi ya sa a hankali ya yunƙura ya dafe kansa da yake masa wani ciwo tamkar zai rabe gida biyu. Hannunsa ya miƙe kunna globe ɗin ɗakin, wani light blue ɗin haske ya bayyana. Gajiyayyun idanunsa ya sauke a jikinta yana jin wani sabon yanayi na ƙara shiga jikinsa. Tunda yake a rayuwa bai taɓa ganin mace neck babu pant ɗin ba sai yau. Bai taɓa ganin yaya jikin Jalila yake ba irin yau ba. Jikinta ko ina mulmul yake tamkar ƙwai. Wani ƙawataccen murmushi ya saki yana jin sa fresh. Wata nutsuwa na ratsa ko ina na jikinsa. Yana jin sa kamar ba shi ba. Ɗan rankwafa ya daidai fuskar ta ya sanya yatsun bakinsa. Ya ɗan danna lips ɗinta kaɗan. Idanunsa ne sauka a kan nipple ɗinta wanda suka yi ja sosai saboda wahalar da suka sha. Bubbuga kumatunta ya fara yi a hankali tare da kiran sunanta. "Jaleri, Jaleri," but shiru, babu response. Hannunsa ya ƙara a jikin hancinta, sai lokacin ya fahimci suma ta yi. Jiki a sanye ya ɗauki boxer ɗinsa ya sanya, har wani duhu-duhu yake gani saboda zazzafan zazzaɓin da yake ɗibansa. Ga wani ciwon kai da ke damunsa. Gaba ɗaya ya sunkuye ta ya nufi bathroom da ita. Har lokacin ruwan sama ake kamar da bakin ƙwarya. Yana zuwa cikin bathroom ɗin ya nufi wajen da ya haɗa hot water mai zafi. A hankali cikin dabara slowly ya fara sanya ta cikin ruwan zafi. Zafi da azabar da ta ji a jikinta ya sanya ta saki wani gigitaccen ihu tare da ƙanƙame sa, ta manna bakinsa a faffaɗan ƙirjinsa. Lumshe idanunsa ya saboda sanyin da ya ji a ransa. Ganin ba za ta zauna a cikin ruwan ba ya sanya a hankali shi ma ya shige cikin ruwan tare da ita a jikinsa. Duk yadda ta so ta fice daga cikin ruwan kasawa ta yi saboda yadda ya danne waist ɗinta a jikinsa. Ruwan ya sanya yana ratsa cikin jikinta. Kukan shagwaɓa ta sanya masa tare da sanya hannunta ta fara dukan ƙirjinsa.
Shiru ya mata yana jin yadda take dukansa. Lumshe idanunsa yana jin kamar sosa take masa. Ganin za ta birkisa masa lissafi ya sa gaba ɗaya jawo ta jikinsa ya rungume ta sosai yana sauke ajiyan zuciya. A hankali ya fara shafa sumar kanta zuwa gadon bayanta. Lif ta yi jikinsa tana sauke numfashi tare da sauke ajiyan zuciya. Jin ruwan ya salance ya miƙar da ita tare da barinta a jikin. A ciki ruwan ya fitar, kana ya saka hannu ya miƙar da ita. Idanunta ta ware ganin babu ko wando ya sa ta fasa ihu tare da kulle idanunta. Murmushi ya mata kafin ya ce, "Get down." Makale kafa ta yi tana turo bakinta gaba tare da rufe kirjinta. Murmushi kawai yayi yana jan numfashi kamar bai san magana ya ce, "Oya, sauko tun da ba za ki ga jikina ba. Bayan is ours." Da mamaki ta ji kalamansa, sai yanzu abin da ya mata ya fara dawowa brain ɗinta. Me kenan ya suna abin da uncle ya yi da ita? Ta san cewa ita ba matarsa ba ce, kuma ita ba wata aba ba ce a wajensa. Kenan zina yayi da ita? Ya subhanallah. Me yasa zai aikata hakan? Me yasa zai hana wasu aikata mata shi kuma yayi? Ta yi tunanin zai kare mutuncinta da kimarta ne, amma sai gashi da kansa ya gurguza komai. Yanzu da wani ido za ta kalle shi, mazinaci ko kuma me? Hawaye ne ta ji yana sauko mata daga cikin idanunta. Ji kake sha ba ta yi aune ba ta ji ta a bayansa ya goya ta kamar wata baby. Duk abin da take yana kula da ita, kuma sarai ya fahimci abin da take nufi. Kawai yana son bata mamaki ne yadda jikinta yake babu daɗi yasa ta maƙale a bayansa tare da rungumo hannayenta a ƙirjinsa. Sai da ya haɗa ruwa mai zafi sannan ya sauko da ita. Maraice fuska ta yi tare da kwaɓe fuska za ta yi kuka, ya saurin sakar mata sumba a bakinta. Janye bakinta ta yi tana kumbura fuska ba tare da ta yi magana ba. Cikin ruwan ya sanya ta. Ƙara ta ƙara saki tana riƙe hannunsa. Tana matso ƙwalla daga cikin idanunta. A haka yana riƙe da ita har ruwan ya yi sanyi. Ciro ta ya daga cikin ruwan tare da nufar wajen shower, da kansa ya mata wanka, ita kuma ta yi wankan tsarki. Ganin yana jiran zame wandonsa da ya bar ka zo ka. Ta yi saurin shigewa cikin jikinsa tare da fara kunkuni. Limshe idanunsa ya saboda wani irin yanayi da yake ji yana ratsa jikinsa. Cikin dabara ya zare wandon ya sakarwa kansa shower tana maƙale a jikinsa har ya kammala. Wani murmushi ya saki tuno surutan da ya mata, ya san da tana hayyacinta babu shakka sai ya ji kunya. Shi kansa bai san lokacin da wannan maganganun suke fita daga bakinsa ba. Janye ta yi daga cikinsa ya ce, "Meye kuma? Bayan laifinki ne." Turo baki ta yi tana tsaye idanunta a rufe. Ya yi wankan tsarki ya ɗauro alwala, sai lokacin ya ciki kamar an masa yasa. Towel ya ɗaura a jikinsa ba tare da ya kula ba ya ɗauke ta cak ya nufi cikin bedroom da ita. Yana zuwa ya ajiye ta gefen bed, wajen firij ya nufa ya ɗauki fresh milk da cup ya tsiyaya mata, kana ya ɗauki paracetamol a gefenta ya zauna ya miƙa mata cup ɗin fresh milk ɗin. Kin ƙarfa ta yi, kallon ta yayi sai kuma ya yi saurin janye idanunsa saboda bai cika son yana ganin jikinta ba don zai iya mata illa. Idanun ta ɗauke hawaye fal ta ce, "Uncle, why? Ka hana wani cin mutunci na amma kai gashi ka yi." Sauran haɗe bakinsa ya yi waje guda tare da rungumota a jikinsa ya shiga bata wani gigitaccen tsotsa mai tayar da hankali. Yadda take sucking lips ɗinta ko azaba ko a da bai yi haka ba. Gaba ɗaya jikinsa ya ɗauki rawa, hakan ya sa ya zare bakinsa tare da kifa kansa a tsakanin kirjinta ya shiga sauke numfashi. Da sauri ta cire bakinta daga nasa, idanunta na kawo hawaye ta ce, "Uncle, me yasa zaka hana ni faɗin abin da yake daidai? A da na ɗauke ka garkuwata, me yasa zaka wargaza yardar da na yi maka? Me yasa ka zaɓi ka lalata?" Da gigitaccen tsawa ya daka mata tsawa. Kuka ta sakar masa saboda tsoron da ta cikin zafin nama ya fusgo ta da faɗa jikinsa. Rungume ta yi sosai, a tare suka sauke ajiyan zuciya. Idanunsu ne suka kaɗa suka yi jajir saboda ɓacin rai. Ita babu abin da hankalinta ya kawo sai ya lalata da ita. Idan hakan zai yi, me yasa tun da bai yi ba sai yanzu? Me yasa kuma sai a kanta zai hakan? Ƙara matse ta yi jikinsa tare da ƙura mata da tare da tura kansa cikin wuyanta yana shaƙar ƙamshin perfume ɗin jikinta. Harshen sai ya tura cikin kunninta ya fara lasar kunninta kamar Jalal ɗin da muka sani ba. Ba kamar Jalal ɗin da muka sani ba. Fesar da numfashi ya kafin ya ajiye bakinsa daidai kunnenta ya ce, "Why, why, why? Me yasa kike tunanin zan ci mutuncinki? Har abada ba zan taɓa shiga gonar da ba tawa ba. Kamar yadda na killace kaina haka na samu matata a killace. Kuma alhamdulillah na gode miki da adana min kanki da kika yi. Thank you, Wahid." Da sauri ta goge jajayen idanunta tana kallon sa da zallar mamaki. Gira ya ɗaga mata tare da tsura a ƙirjinta idanu ya ce, "Ye?
You are my wife, Jalila, haka Abu ya shaida min. Ni ma ban san komai ba, amma shine da kansa ya ce ke matata ce. Na yi sauri na amshi budurcin matata kafin wani ganta lallen ya riga ni. Da sauri ta juya masa baya saboda wata kunyar sa da ya kama ta. Da gaske uncle ɗinta shine mijinta, da gaske ita ce matarsa, wow! Sai kuma hawaye sha, da sauri ta tura kanta tsakanin cinyoyinta ta shiga rera kuka wanda ita kanta bata san komai menene ba. Ɗaukar ta yi cak ya tura ta saman jikinsa, shi ma ya kwanta ya ja masa blanket. Makalewa ta yi a jikinsa tana rera kuka, murmushi ya mata cikin tsokana ya ce, "Iye, duk kukan daɗi ne?" Tana murna ta sami kyakkyawan saurayi handsome guy like me. Kuka ta ƙara saka masa tana dukan ƙirjinsa. Dariya ya saki wacce ya daɗe bai yi irin ta ba ya ce, "Okay, enough. Tell me something. Do you love me? Kina son uncle ɗinki?" Girgiza masa kai ta yi alamar a'a. Da sauri ya miƙe zaune tare da zare ta daga jikinsa. Ya ce, "What?" Haɗe rai ta yi ita ma kamar za ta fasa ihu ta ce, "Yes. Na san ka gane ba na son ka." Which most surprised Jalal ya dinga kallon bakinta don san bai yarda cewa ita ta faɗi wannan maganar ba. Gashi ta dinga yadda suka ta iya dasa haɗa ido, jinjina kai kawai yayi tare da kwanciya lumshe idanunsa yana sauke ajiyar zuciya. Lokaci ɗaya yanayinsa ya sauya, amma ba za ta iya gane hakan ba a fuskarsa. Bayansa ta tsira idanu, ganin ko ina na jikinsa gashi ne ya yi masa kawanya. Tunda take da shi bata taba ganin sa irin na yau ba, bata taba ganin kwarjininsa irin na yau ba, haka kuma bata taba jin kunyarsa irin na yau ba. Ta san cewa idan ta ce bata son uncle ɗinta ta yi ƙarya, domin ta fi kowa sanin wahalar da ta sha na danne soyayyarta wacce kullum take damunta a cikin zuciyarta. Ba ta da aiki sai kuka da gujewa ganinsa. Yanzu kuma ta samu dama na kasancewa da shi, ta samu damar da ba kowace ce za ta sami irin ta ba. Ta samu abin da rai da zuciya haɗe da gangar jikinta suke muradi. Amma menene yake damunta da za ta gaya masa cewa ba ta son sa? Shi abin da ta yi, ta yi daidai kuwa? Uncle ne fa, uncle ɗinta, Jalal ɗinta, garkuwanta, madubin rayuwarta, farin cikinta, jin daɗinta. Amma menene yasa ta zaɓi ta bakanta masa fiye da ta faranta masa? Ya shiga tashin hankali kala daban-daban, amma yanzu a lokacin hutawarsa ne wanda ya kamata a ce ita ta bashi wannan hutun da kuma farin cikin. Kuka ne ya ƙwace mata, hakan ita ta tura kanta a tsakanin cinyoyinta ta shiga rera kuka. Ko kaɗan bata damu da zazzafan zazzaɓin da ke damunta ba. Shiru Jalal yayi, amma a zahiri jin kukanta yake kamar ana watsa masa wuta a jikinsa. Duk kukanta ɗaya sai ya tafi da bugun zuciyarsa. Ganin yayi mata banza ya sa ta buɗe baki iyakar muryarta ta fasa ihu. Da sauri Jalal ya hartsila tare da yin bayan inda take zaune, na zuwa ya sa hannu ya jawo ta zuwa jikinsa, suka kankame juna gaba ɗaya. Tunaninsa wani abu ya same ta domin ya san bata da lafiya. Yadda ta shiga sauke ajiyar zuciya tana shigewa jikinsa ya sa ya buɗe a hankali ya shiga kallonta. Da sauri ya rintsa idanunsa saboda gaba ɗaya ya manta naked take. Ko pant babu a jikinta. Cikin wata iriyar saki voice ya ce, "Menene?" Cikin kuka ta ce, "Ba kai ne ka ƙyale ni ba?" Waro jajayen idanunsa waje kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce, "Me zan maki to?" Baki ta turo gaba tana kwaɓe fuska, kallon fresh pink lips ɗinta yadda take tsotse su tas da yawu ta ce, "To ba za ka ce na shiru ba?" Dariya ta kusa ba shi ganin yadda take magana bilhaƙi, yanzu ta ce ba ta son shi, yanzu kuma ta ce ya rarrashe ta bayan ya san duka abin da ta faɗa ƙarya ne. Ya daɗe da sanin tana son shi, rabuwa kawai yake da ita, ganin kamar da gaske ita ɗin ba rabansa ba ce. Kullum baya iya bacci cikin dare, tunaninta ya hana sa sakat. Haka zai ta yin sallar nafila yana roƙon Allah ya sassauta masa abin da yake ji game da Jalila. Shi da kansa wani lokacin yake gujewa ganinta saboda wani irin yanayi da yake shiga a duk sanda ya arba da ita. Tabbas wannan maganar haka take. Kana ta ga Allah gashi Ubangiji ya mallaka mishi Jalila matsayin mata kamar yadda zuciyarsa ke muradi. Dan fata fuska ya kafin ya cire ta a jikinsa ya juya baya ya kwanciyarsa. Kuka ta ƙara saka masa duk yadda ta so yin birgima ƙasa ta yi saboda wani azababben ciwo da ƙasanta yake yi mata. Cikin kuka ta ce, "To ni ka mai da ni gida mana." Can ya nisa ya ce, "Je ki nemi wanda kike so ya kai ki." Turo baki ta yi ta ce, "Kai fa." Banza ya mata yana jin yadda mintsininsa ya yi mata banza. Ganin gaske fushi yake da ita yasa ta lallaba a hankali tana rantsa idanunsa saboda take ji a haka ta murgina gabansa tare da jan blanket ta rufe jikinta. Haɗe rai yayi tamo kafin ya fisge blanket ɗin cikin faɗa-faɗa ya ce, "Duk abin da zaki amma banda rufe min halaliyata.
Kunya ce ta kama ta saboda yadda ya tsira ƙirjinta idanu. Cikin rawar murya ta ce, "I'm so sorry, please uncle, wallahi I'm joking." Ta taɓe baki ya ce, "Sorry for yourself. Ba a yi wa so dole, amma ba zan taɓa hana zuciya son abin da take so ba. Don haka ki je ki abin da kike ganin daidai ne." Fuskarsa ta tsira a idanu, tun da take sai yau ta ga zallar ɓacin ransa, sai kuma ta firgita da hakan. Jikinta na vibration, ta miƙa hannu da niyyar ta sa yayi saurin janye jikinsa. Ya ce, "Don't touch me. Je ki shiga jikin wanda kike so ko kuma ki nemi ticket ki koma wajensa. It's better." Tsoronta ne ya ninku fiye da ɗazu. Cikin kuka ta ce, "Wayyo uncle, baka fahimce ni ba wallahi." Wata tsawa ya daka mata ya ce, "Ke? Ni daman bana da fahimta. Na ji baki so na, ƙanina kike so, no wahala. Ki ga Aryan." Damuwa ce ta bayyana ƙarara a fuskarta. Ranta kuma ya ƙara ɓaci da maganar Aryan da ya mata. Ya fi kowa sanin cewa ba ta son auren Aryan da damuwarta a uncle ɗinta. Amma yau uncle ne da bakinsa zai ce mata haka, dole ta gwada shi da kalan nata rigimar. Hakan ya sa ta miƙe a hankali tana rantsa idanunta. Cikin nutsuwa ta fara taka ƙafafunta har ta isa gabansa ta tsaya. Yana ganin ta gabansa ya lumshe idanunsa, yana jin yadda zuciyarsa ke bugawa da ƙarfi, musamman yadda take kusa da shi. Hawayen idanunta ta goge tas, sannan ta kalle sa cike da jarumta ta ce, "Uncle, ni daman na taɓa cewa ina son ka da har za ka aura min kai. Oh, dalilin haka ne kenan ka kawo ni, saboda ka san komai ko? Na ji, ni ba son ka nake ba." Kuma sai kuma ta yi shiru saboda wani sihirtaccen kallo da ya jefe ta da shi. Sauke idanunta ta ce, "Na ji, ni ya Aryan nake so." Bai bari ta ƙarasa maganar ba ya fusgo ta ta faɗa jikinsa. Matse ta yi a jikinsa har sai da ta yi ƙara saboda azabar da ta ji. A hankali kuma ya manna ta da jikin bango kafin ya sa hannu ya tallafo haɓarta. Bai jira komai ba ya haɗe bakin su waje guda. Ya shiga tsotsar bakinta tare da zuƙe yawun cikin bakinta yana fitar da wani sound.
To masha Allah, a nan za mu dakata, sai ku tare mu cikin shiri na gaba don jin ci gaban wannan labari. Mun gode dai, kada ku manta da danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa.